Yanzu wannan abin da muke gani yanzu yana gudana social media, ɗan tatsi ne da carbi a gidan shehu abin nan Ɗahiru.
Wajen Wasifa.
Ɗan tatsi ne, ba ayar carbi, ya ɗauki carbi ya riƙe.
Ba na wazifa.
Ba aya ta wazifa amma ya tafi. Babu ayar Tijjaniya, ban sani ba ko yanzu ne Allah ya saukar da ayoyin da suka tabbatar da Tijjaniya, Shehu Tijjani ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu ayoyin ne yanzu cikin Qur'ani.
Karɓa.
Kaga mu abin da za mu ga tunani kenan, tunda Qur'ani zalla, mutanen nan sun ce Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Salatul Fati daga Allah ne. Wanda ya karanta Salatul Fati ya fi wanda ya karanta Alqur'ani sau 6,000. Sau 6,000. Wanda ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya yana daidai da wanda ya karanta Alqur'ani 6,000.
To ko ya
Yanzu duk waɗannan aƙidun nasu masu suka, yanzu ka samo ayoyin da suka tabbatar da su. Yanzu Tijjaniya ta wayi gari tana da ayoyi da dalilai cikin Alƙur'ani.
Ina
Shine abin da yasa ka ɗau carbi ka tafi wajen Ɗahiru Bauchi, ko kuma dai abin da Malam Habibu ya faɗa ne, wato abubuwa guda biyu. Shine kaga cewa baka da wata gona da zaka iya baza da'awarka ta tatsine ka samu kwastoma irin wannan shegiyar gona ta jakuna, gonar 'yan ɗariƙa, gonar da ita Zakzaky ya zo ya kwasa ya rage abin da ya rage ya tafi.
Wallahi.
Gonar da kai ma yanzu ita kake kwasa, ka san baka da kwastoma cikin ahlus sunna.
Baya yiwuwa wani ɓata.
Ka san baka da kasuwa cikin masu jingina kansu zuwa ga sunna. Babu yanda za a yi ka ɗauki kwastoma a cikin ahlus sunna ya bi ka a ƙaryata manzan Allah, a ƙasƙantar da manzan Allah.
Abadan.
Wannan cikakkiyar gona wacce take da yaɓanya, duk wani tsinanne zai iya ɗiban iya adadin da ya ga dama.
Kafirce.
Duk population ɗin da kake so, in dai ka zo duk aƙida kuma da ka zo da ita, to a ɗariƙa za ka ɗebi iya population ɗin da kake buƙata.
Allahu akbar.
Ina fata ka fahimce ni.
Kwastoma iya kwastoma.
To, 'Yan tatsi ne da suka tsaya suka yi karatun tanutsu, sai suka ga abin da suke na dirar mikiya kan shehunan ɗariƙa da aƙidun ɗariƙa kuskure ne. Ya ci karo da siyasa, ya ci karo da hankali da lissafi. Ya kamata su janye sukar ɗariƙa da sukar shehunan ɗariƙa don ɗiban kwastomomi, don ɗiban mabiyansu. Tunda mabiyan ɗariƙa su ne free. Mabiyin ɗariƙa shine jaki, zaka iya jansa ko ina.
Gashi hakoza.
Da ka je maulidi to zaka iya ɗibansa ka kai shi kowace irin aƙida ta kafirci. Ina ba da muna fahimta. To shi yasa yanda Zakzaky ya zo ya kwashi, Zakzaky bai da kowa a garin nan, ya dinga zuwa maulidi, yanzu ga abin da Zakzaky ya zama. Ina ba da muna fahimta. Mutum 500 ko 300 nan da aka kashe duk daga Tijjaniya aka kwashe su.
Duk 'yan Tijjaniya.
Duk 'yan Tijjaniya ne, duk suka zama 'yan Shi'a. Wato duk wani tsinanne da Allah ya tsine wa, in ya zo baya samun mabiya sai cikin Tijjaniya, a 'yan ɗariƙa zai kwasa. To sai suka gane sun yi kuskuren zagin ɗariƙa da suke yi. Yanzu abin da ya kamata su janye wannan zagin saboda maslaha ta farko, ɗiban mabiya da neman kwastomomi da za su shiga aƙidarsu ta Ƙur'ani zalla, aƙidar ta tsine. Da haka dole a janye zagin 'yan Tijjaniya.
Ɗaya.
To yanzu buƙata ta biyu kuma ta ƙara akan waccan.
Masha Allah.
Shine akwai buƙatar su laɓe a bayan 'yan ɗariƙa don kada a samu damar zama da su a idon duniya. Abin da dai kake ta bayani.
Ikon Allah.
Abin da kake ta bayani yanzu, cewa abin da ya firgita masussuka ɗan tatsi ne shine kawai ya amsa a zo a zauna da shi a yi zube ban ƙwarya. Bayan wannan magana tana cikin Ƙur'ani.
Qur'ani.
Mutum ya zo da hujja a ce zo a zauna da kai, wannan Allah ne ya faɗa cikin Ƙur'ani. Kamar ayoyin da ka kawo, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, qul fa'tu bit tawrati fatluha, ku zo mu zauna. Ku zo mu zauna. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo. Maganar a kira wani wanda ake da saɓani da shi kan aƙida a zo a zauna da shi akan teburin tattaunawa da hujja da dalili, wannan babu wani littafi a duniya da ya tabbatar da wannan irin Ƙur'ani. Duk duniya babu wanda ya yarda da cewa a zo a zauna, ba wanda ya yarda cewa a zo a zauna irin littafin Ƙur'ani. Ba littafin da zaka iya kawowa da ya ce a zo a zauna da duk wanda yake da Hujja ya zo ya bijirar. In ana da kishiyarta a bijirar, a gwabza. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wallahi sama da ƙasa ba littafin da ya tabbatar da wannan magana irin Qur'ani. Kuma ba wanda yake ƙaryata wannan yana guje masa irin masu ƙaryar bin Qur'ani.
Mu a yanzu duk duniya ba.
Ina fata muna fahimta. Duk duniya kuma ba mai tsoron wannan abin da Qur'ani ya zo da shi irin ɗan tatsini.
Aya a Qur'ani.
To shine maslaharsa ta biyu yanzu tare da 'yan ɗariƙa. Yana ganin in ya laɓe bayan shehunnai, ko da ba ayar da ta nuna akwai carbi, ya ɗauki carbi. Ba ayar da ta nuna cewa akwai Tijjaniya cikin Qur'ani, amma ya je ya nuna musu ba su da matsala. Ina fata muna fahimta. Ba ayar da ta ce 'yan Tijjaniya suna ƙaunar manzon Allah, ina ayar?
Babu wallahi.
Ya yadda yanzu ya tabbatar musu cewa suna ƙaunar manzon Allah, ko da ba ayar da ta nuna haka. Ya yadda ya ɗauki carbi, ya yadda ya tafi ziyara wajen shehunan ɗariƙa, saboda maslaha ta biyu shine me? At-tahaluf ma'ahum, dan yin wato samun goyon bayan su, dan su zame masa mafaka da matsira.
La hawla wala.
Saboda shehunan ɗariƙa su zame masa matsira, su zame masa mafaka da zai iya fakewa da ita, wacce za ta hana a zauna da shi. Shi fa kawai iya abin da yake tsoro a duniya shine yanzu a ce za a zauna da shi a idon duniya. Kuma an ɗauko hanya. Menene ɗauko hanya? Shine abin da wannan yunƙuri da malaman ƙungiyar Izala suka yi. Sun gayyato shugabanni, wani zama da kake magana an yi a Kaduna, an yi zaman a jihar Kaduna, suka gayyato sanatoci, suka gayyato gwamnoni, suka fara wato gabatar da bukatunsu cewa abin da suke tafa da shi shine akwai wata aƙida mai haɗari da muna buƙatar a yi mana adalci, su ma a yi musu adalci a matsayinku na shugabanni. Me adalcin da za a yi wa 'yan tatsi ne? A ba su damar su zo a zauna da su, a tattauna, su faɗi dalilansu, mu faɗi dalilanmu.
Ba su damar faɗa dalilansu.
A nan abin da ya bayyana kuma sai a gina hukunci akan abin da ya bayyana.
A musu adalci.
Ina fata muna fahimta. To masussuka da ya lura cewa wannan hanya da aka ɗauko fa za fa iya cimma nasara ta tabbatar da zaman nan, sai yake ƙoƙarin fakewa da shehunnan ɗariƙa don rusa maganar zama da shi, don maganar zama da masussuka ta tashi, don ya zama babu maganar cewa wai 'yan ƙur'ani zalla su zo su zauna a kawo hujja, a kawo dalili, a rabu da su.
Dan ka ai aiki da wancan ayoyi na Qur'ani.
Kada a yi aiki da ayoyin Ƙur'ani da suke cewa hatu burhanakum, a zo a kawo hujja, fa'atu bit taurati, ku kawo littafin da kuka ce kuna bin sa, ku zo a karanta a ga kuna bin sa ko ƙarya kuke ba kwa bin sa. Ba abin da aka yi Yahudawan ba kenan.
Shine abin da
Shi yasa aka ce musu kuma fa'atu bil Qur'ani, ba kun ce kuna bin Qur'ani zalla ba, ku zo a nuna muku cikin Qur'ani babu wani mahaluki da Allah ya halitta wanda ya yi wa Qur'ani irin kafircin da kuka yi wa Qur'ani.
Bas.
Ba ku da alaka da Qur'ani, yanda ba Yahude bai da alaka da Attaura, kuma ba ku da alaka da Qur'ani yan tatsini.
La hawla wala.
To da haka malam, abin da ka faɗa ɗin nan cewa tahaluf ne, neman mafaka suke yi a hannun shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wannan ya riga ya bayyana, ya bayyana ƙarara, kuma ba su da wato wata mafita
sai shi ɗin.
Sai wannan ɗin. Dama tuni sun sanyaya,
Sun ɗaga wuta.
Sun ɗaga wuta akan 'yan Tijjaniya. Dama yanzu lean sauƙi suke wa 'yan Tijjaniya don kwasar mabiyansu. Ina ba muna fahimta. Za ka ga masussuka kullun yana cikin yaban 'yan ɗariƙa, kullun yana yaban 'yan ɗariƙa, saboda a iya nan ne kawai yake samun kwastoma. Ɗariƙarsa ko aƙidarsa ba ta samun wani da zai shigo sai inda ga ɗariƙa. To in yana taɓa shehunansu zai katse wa kansa hanyar shigar kwastomomi sababbi, dole ya daina su kansu. Abu na biyu kuma ga yanzu ga maslahar su zame masa mafaka, su hana a zauna da shi.
Ba su iya ba.
To shine malam nace da'ufa talib wal matlub.
Sah.
Cewa da shi wannan mai neman mafakar da wanda ake neman mafakar a wajensa duka sun zama masu rauni, wato ba abin da suke tunani za su iya yi na tasiri duka ba zai yiwu ba. Ina fata muna fahimta. Saboda wanda Allah ya nufin kamawa ba mai iya kwatarsa, wanda Allah ya nufin kamawa ba mai iya kwatarsa. Ina fata muna fahimta. Qul man biyadihi malakutu sama, qul man biyadihi Malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Mushrikai ma sun san cewa wannan siffa ce ta Allah. Idan Allah zai kama ka ba Ɗahiru Bauchi ba, to Ɗahiru Bauchi shi ma ya kwaci kansa mana. Masussuka. Ɗahiru Bauchi shi ma ya kwaci kansa daga kamun da yake ciki na Allah mana.
Kana tsaye fa yana durƙusa.
Ya gama yaƙar Allah, ya gama yaƙar addinin musulunci. Gashi yana numfashi Allah ya durƙusar da shi. Shi ma Ɗahiru Bauchin ya kwaci kansa mana. Idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana. Yanzu kai baka ga bala'in da Tijjaniya take ciki ba, ta rasa uwar ubanta a duniyar Najeriya. Su burbuɗarta kawai ake da hujja da dalili. Sun rasa yadda za su yi. Malam, irin bama-baman rocket ɗin nan da aka harba yau wata nawa?
10 Ta wajen uku biyu kenan zuwa.
Tijjaniya ba ta haifi ɗan da yanzu zai iya buga ƙirji ya kare mata ƙalubale ba, kuma kai masussuka saboda jaki ne kai, ba fahimtar Ƙur'ani kake ba, ka je neman agaji wajen wanda shi ma ba zai yi wa kansa ba.
Musamman agajin da yake nema shine na kar a zauna da shi.
Ayoyi nawa ne?
Su ma gudu suke fa kar a zauna da su.
Kawai kar a zauna da shi.
Mota da gidaje fa ake saka wa Tijjaniya. Yanwa mota da gidaje har dosar miliyan 30. Na ji wani yana saka wannan cewa ya saka gidan miliyan 30 akan ɗan Tijjaniya ya zo ya zauna ya kare Tijjaniya. Yana gudu, yana gudu, ana bin sa. An gama bin sa ba fa da sanda ba fa. Kamar akuya ce ka fito kana binta da gudu sai ka fito da dusa. Ya kamata ta juyo ko bai kamata? In kaga ta ki juyowa, ita ta san bala'in da take da ta sani akwai a gurin. Akuya, ka fito da akuya daga gida kana binta da gudu, ka fito da dawa ko kuma dusa, akuyar ta juyo tana kallon dusar, ka ce zo ki ci, ungo, amma ta fella da gudu, gudu gudun fanfalaki, tana gudun tsira daga ranta, tana gudun ta ita kaɗai ta san me ta gano, ita kaɗai ta san bala'in da take gani.
A ƙwarai.
Kai kake ganin dusa kake nuna mata, ita abin da take gani, billahi alladhi la ilaha illa huwa, fiya shinkafa bera take gani, shinkafa bera take gani. Kai kana mata haka da dusa, ita kuma idanta abin da take gani na yaƙinin da shine wannan fa shinkafa bera yake miƙo mini. To wannan shine halin da Tijjani ta shiga, tana gudun ita ma a zauna da ita. Duk ƴaƴan ra'asul jarima samo mana ɗaya da zai iya zuwa shi ya kara tasa.